السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwanku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur a ainihin Gargajiya Kawai. Yau sunanta Gargajiya Kawai. Dalilin da yasa na ce gargajiya, don zatin Allah ɗan uwa, tara hankali, ka fahimce ni da kyau, ka gano menene maganin gargajiya. In ka ce maganin gargajiya, wato wani abu ne, ko ka ce Islamic medicine, ko ka ce herbal medicine, ko alternative medicine, no conventional medicine or orthodox medicine. Ba magani da aka ɗan haɗa wa 'yan dabaru na chemical ba, a'a, magani ne naturally da zatinsa. Menene shi? Sunansa abinci. Idan mai bi na a hankali ya dube ni, zai ga cewa a gabana akwai wasu kaya rakwacam da ake haɗa miyar gargajiya. Mai magani ya kamata ya san cewa abinci ike ba wa mara lafiya. Muna ta rigingimu, ana ta maganganu, mai magani bai da dose and dosage, wato adadin gwargwadon yadda ya kamata a sha magani. To ɗan uwa, menene dose, menene dosage a maganin gargajiya? Wani abu ne na ka'idar binciken likitoci waɗanda suka gabata da waɗanda suke yanzu. To yanzu zan ce ga maganin gargajiya. In ka duba nan za ka ga mai ne na ƙuli, akwai ɗan uwansa manja. Wannan kuma kuka ce, garin kukar miya. Wannan kuma kuɓewa ce. Wannan kuma wake ne. Wannan kuma daddawa ce. Wannan kuma albasa ce. Wannan busasshen tumatiri ne. Wannan kuma tattasai ne, tattasai. Wannan kuma kanumfari ne a masoro. Wannan kuma kanumfari ne. Wannan kuma citta ce. Wannan kuma kimba ce. Wannan kuma gyaɗar miya ce. Wannan kuma tafarnuwa ce. Wannan kuma gauta ne. Ɗan uwa, na san daddawa, wannan daddawa ce, wannan kanumfari ne, duk ga suna. Wannan kuma dakakken yaji ne. Na san mata iyayen giji za su kyalkyale da dariya. Don Allah, don Annabi, don zatin Allah, ku dube ni da kyau. Iyayenmu da kakanninmu idan za su haɗa mana miyar kuka, za su sa abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, ga na 13. Kai ciki ma fa har da wani abun, mata ku ce min na manta da kaza, kamar fasakwari da kulla da abin duk da za a tarkata a ciki. Ina tambayar mata da masu shan maganin gargajiya, akwai dose? Iyayenmu suna sa dose? Suna sa dosage a ciki? Babu dose, babu dosage. Amma na san tattasai magani ne mai zaman kansa. Menene amfaninsa? Shi buɗe jini yake, ya kuma ƙone cholesterol, ya kuma sa ƙwarin ido da ƙashi. Tumatiri ƙarin jini yake, ya kuma ba wa ƙwaƙwalwa abinci. Albasa ita kuma anti-cholesterol ce, narka maiƙo take yi. Sannan idan ka ɗauki lawashin albasa gashi, ya ba fata lafiya, ya ba wa gashi lafiya, kai shi ma anti-cholesterol ne, kuma shi yake ɗauke da chlorophyll, mafi yawan sinadari da wata ike samar da shi, wanda ike samuwa da ike haifar da chloroplast, shine yalan koren nan da kuke gani. Ga daddawa, maganin ƙurajen ciki ce, maganin ƙurajen waje ce, sannan kuma maganin ƙaiƙayi ce. Kai hatta da makero na kada za ka murza daddawa ka sa, zai zama magani. Ga kanumfari, buɗe ƙwaƙwalwa yake, ya sa sacin sinadaran da ba sa function a ƙwaƙwalwa, hormones, Ya sauko da su, ya sa maka ƙarfin sha'awa ga iyaye mata, ya sa maka ƙarfin sha'awa ga iyaye maza. Ga wake, shi dama an san shi, masu ciwon shuga suna amfani da shi, musamman dusassa insulin ne. Ga citta, ita kuma wannan cutar wato antitoxic ce, antibacterial ce, antifungal ce. Sannan ga tafarnuwa, ita ɓangaren hanyoyin numfashi take buɗewa. Idan ka ɗauki wato me ake kiransa gauta, shi wannan gautan wato magani ne da ike wanke ciki, ike hana tasowar amai, ike daidaita digestive system, ike wanke duk wata gurɓatacciyar cuta. Kai akwai abin da ake kira wato catalase enzymes wanda suke catalyzing ɗin wato sinadari ya koma oxygen and water, sinadarin da ike ba wa mutum ulcer na cikin ciki, pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide and gastric acid. Haka idan ka ɗauko wannan kimba ce, ƙarfin ƙashi, ƙarfin haƙori, ƙarfin ji. Sannan ka ɗauko ainihin daddawa, na yi bayani. To ɗan uwa, a fa lokaci guda iyayenmu suke haɗa wannan rakwacam su sa a turmi su kirɓa. In suka kirɓa, sannan su zo su zuba a tukunya, su kawo mai abubuwa ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, a cikunsu masu, a rakenta masu, a cakuɗa su, a shirya maka miyar ko dai kuka ko miyar karkashi ko miyar kuɓewa. In an yi, sai kaga kuma mai sha'awa ya ɗauko yajin daddawa, yajin da aka haɗa kayayyaki, ya zuba a ciki, ya damalmala miyar da hannunsa, ya ɗiba ya ci. Yau shekara ta 50 da wani abu ina ci, ina cin waɗannan kayayyakin, no dosage, no dose, no dosage, babu maganar quantity da iyaka, amma na zauna lafiya. Wallahi azim, da za a samu mutumin da ƙwayoyin cututtuka suke addabarsa, suke hawansa, suke cutar da shi, ko guba ici, in ya sha miyar da take ɗauke da waɗannan rakwancamau na abubuwan, ina tabbatar maka wallahi azim ka samar wa da kanka lafiya. Da kai bari ma ba da ba, Turawa sun zo Afirka sun sha miyar gargajiya, Larabawa sun zo Afirka sun sha miyar gargajiya, China sun zo Afirka sun sha miyar gargajiya, India sun zo Afirka sun sha miyar gargajiya, 'yan Amerika sun zo Afirka sun sha miyar gargajiya, sun ɗanɗana ta. Yau a gidajensu suke miyar gargajiya saboda binciken da suke yi, kamar yadda ake haɗa waɗannan tarkacen, a kawo kan rago a farfasa shi. In aka farfasa shi, a zuba masa kayan yajin nan a dafa. Duk mutumin da ya samu inflammation in the airways, ciki har da rhinitis, akwai sinusitis, akwai alveolitis, akwai gasunan cututtukan hanyoyin, wato inflammation in the airway, hanyoyin iska gaba ɗayansu, in kai amfani da kan rago ka samu waraka. Dan uwa, aramma, mai Allah ya ce? Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
Tayyiba. Tsaya a nan. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan ɗayyiba. In kana so jikinka ya zauna lafiya, koma cin halal. Kuma ice sannan banda halalan, sai ce kuma ba, wato abubuwan da ba a haɗa su da wani chemicals ba. Ubangiji ne ya ƙirƙiri gangan jiki, ya yi mata manual, ice in kuna son jikin nan ta zauna lafiya, ku warke daga dukkan cuta, ku ci halal, sannan kuma ku ci daga tayyiba. Ma huwa tayyiba? Ga sunan kayayyakin da ba a haɗa su da wani chemical ba, ga su abinci, ga su a magani. Can Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tilkal amsalu nardibuha.
وتلك الأمثال نضربها للناس إلا العالمون.
Watilkal amsal, duk abubuwan da nake faɗa akan gangar jiki da tsiro da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar, ice to misali ne. Don ban faɗi wannan kayan da kuke gani, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam aka ba wa ilimi. Wa allama me?
وعلم آدم الأسماء كلها.
Abin da duk mutum da zai faɗa a doron duniya, in dai zai iya faɗarsa, to Allah ne ya ilimtar da Annabi Adamu, ka gaji wannan abun. Shi isa wa tilkal amsalu na radibu halin nasi, wannan misalan da muke buga su muna sanya su ne ga mutane. Sai ce wa ma ya aqiluha, ba mai hankalta da irin wannan misalce-misalcen illa alimun, sai masu bincike, sai masu ilimi, sai masu tsantsar sanin Allah da waɗanda suka san me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Qul hal yastawi, qul hal yastawi allazina
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Wanda yake da ilimi na sanin kayan gargajiya da wanda
إنما يتذكر أولو الألباب.
To kun ji fa, kun ji fa, kun ji fa. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, masu ilimi da marasa ilimi za su zama ɗaya? Shiga bincike ka gane abin da zan yi. Maganin gargajiya, in dai maganin ne na gaske, no dose, no dosage, magani ne wanda zai taimake ka kawai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce babu mai hankalta da wannan sai ma'abota kaifin hankali, shine ulil albab. Ulil albab ai zawil uqul, ulil albab ma'abota kaifin hankali wanda suka tattare hankalin. Dan uwa, na faɗa na kuma faɗa, duk abin da mai maganin gargajiya ko 'yan Islamic medicine, herbal medicine suke bayarwa, abinci suke bayarwa kuma magani suke bayarwa. In ka ji kunne ya ji, jiki ya tsira. Kaga yanzu in kai treating ɗin kanka kana shan wannan, duk ƙwayoyin, na ce duk ƙwayoyin cututtukan da suke addabar jikin ɗan adam da nau'i nau'in cututtukan da suke addabar ɗan adam, to Allah subhanahu wata'ala ya ba mu magani. Mu koma abincin gargajiya kuma mu koma shan miyar gargajiya. Naku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙani da Salihu Nur. 08033765825, 08033765825. Yau shekara ta 50 da wani abu ina ɗiban wannan tarkacen maganin a cikin ciki na, ban taɓa samun attack na wata cuta ba. Don haka godiya ta tabbata ga Allah. Ɗan uwa, ka yi tunani, ka koma tunani. Allah ya shirya manual ɗin lafiyar jiki ne da abin da ya tsiro da su daga ƙasa. Wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatal akmam wal habbu zul asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.